Abada sai da ke, tarko na tsallake, wanda yake ja da ke, ni ko ba zan bar shi ba. Har abada, har abadan da'iman, har abada abadan, har abada abadan, har abada, har abada da'iman, har abada, har abada, har abada, har abada, har abada.
Jamila, anya kuwa ba wajen ɗaukan magana kikin je kin zubar da shinkafan nan ba? Kika tattaro da tsakuwa da ƙasa kika zubo a leda kika kawo min, tun ɗazu tsinta a shinkafan nan nake yi. Kamar ana ƙara mata tsakuwa.
Ba kaka. Ni fa ba ƙaramar yarinya bace ba da zaki ci, kuma kowa ya san shinkafar Hausa. Da tsakuwa aka santa, tsakuwa ce cikinta.
Amma dai wannan abin yayi yawa. Yanzu dai ba ma wannan magana ba, ba ni canji na. Sai saura.
To kaka, baki da canji. Hasali ma da a ce ban haɗu da Abdul ba, da sai na dawo kin min ciko, saboda yanzu mudin shinkafa ya Hausa 1,500. Wake kwata 350, sai da na miki cikon naira 140.
A'a, mun shiga uku, mun lalace. Wannan irin tsadar rayuwa ya za mu yi da ita a duniyan nan ta maliki yawmuddini? Talaka yana cikin tasku. Allah ya sawaƙe ya yayi wahala.
Ni dai kaka ba ma dai wannan ba. Ya kamata ki ma yayi magana dangane da lehen da za a haɗa musu, da gaskiya na ga akwai wasu atamfofi da ake yayi kwanan zafafa masu kyau.
Allah. Kamar kin shiga cikin raina kuwa, Jamila. Abin da nake ta tunani kenan, nake cewa Allah ya kawo yaron nan ya bayar da kuɗi a shiga kasuwa a haɗo mai lefe. Tunda bikin nan fa yanzu dududu bai wuce wata 3 ba nake tunani.
Wata 3 ma ne daidai.
Allah ya kawo mana shi lafiya. Eh, sai a je a harhaɗo kayan a yi komai na girma na mutunci.
Shi ne ma dai.
Sai ki taya ni mai ta tsinta. Kaka? Amina, bacci ma aka tashi ko?
Wallahi ko kaka, fira ku ce ma ta tashe ni.
Allah sarki. Sannan aikin dan huta gara ana ɗan rantsawar.
Wallahi kaka, na ji kuna maganan siyo kayan lefe.
Bari, magana muke yi ta bikin yaron nan, kin ga yana ta karatowa sauran wata 3 yanzu. Shine muke magana yadda idan ya zo za a je a haɗo lefe.
Na ce kaka, ko ni ma za a bani kwangilan takalma da jaka, tunda ina da ɗan uwana da yake da shago, kuma irin kayayyakin da yake saidawa kenan, kin ga a ɗan samu sauƙin wani abu.
Shi kenan. Walillahi hamdu, aiku za a baki. Kin ga ma samu sauƙi da rangwame ma tunda ga abu a gida a kai dawa. A za a baki kwangilar sayan takalma da geluluwa, Aminatu.
Allah gafurar rahim. Wato kwangilan nan dai akwai 'yan baiwa da yawa.
Baiwa kuwa akwai ta mana.
Hada masu bacci da ido ɗaya.
Ke Jamila, tunda na zo nan kin ji na yi magana da ke? Ba da ke nake magana ba, daga yau kar ki ƙara samun baki idan ina magana.
Ni an gaya miki da ke nake? Allah ya buɗan baki, ke kin isa ki hana ni yi magana.
Jamila, ka in ƙara jin irin wannan shashancin. Ba ni son kuna cacan baki da yarinyar nan a cikin gidan nan. Shin wai ita wannan yarinya ba matar kawunki ba ce?
Batta kaka, batta ta ƙara magana ta ga abin da zan yi mata.
Ta banni? Idan ta banni ke me zaki iya min, ko zaki iya taɓa ni ne?
Haba Jamila, wai ke wace irin yarinya ce ne? Haba Jamila, wannan wace irin ɗabi'a ce?
Kaka, fankan fankan fa ba ta kilishi.
Fankan fankan ko? Ka in ƙara ji, ka in ƙara gani. Yarinyar nan dai matar kawunki ce, ai ko dole ragowa ta shiga tsakaninku da ita. Ko da yake shi ma ɗin ai ba mutunta shi kike yi ba, bari matar shi. Haba Jamila, da Allah ki dinga yi wa kanki faɗa, kin ji ko? Kina shan ruwan alwala.
Baba. Kai? Wani ke gani haka? Safa.
Ai na je shago. Eh, aka ce wannan. A ina zuwa shagon sai na ƙarfi. Na ce to ina san kana gida. Bari in zo.
Gida in same ka saboda tun da na dawo babu wanda ne alƙawarin zan fara haɗuwa da shi ya
Yo kai ni dai na san kana Lagos. To kuma an ce ga ka anan, kuma an ce makarinki sai an dawo ce cin ce. Ai ba zan taɓa kawowa ma ni gashi ni mun dai magana dai na san ka ce mun To.
Mustapha, ba na gaya ma ba. Ai na faɗa maka.
To kana makarinki sai an dawo, Allah ya tuba, ina zan tunanin cewa za ka zo a ɗan tsufa da
Wallahi ka gaji ta matsa. Kullum sai ta sa Jamila ta kira ni ta waya.
Gaskiya
In zo, in zo, in zo magana ta san yarinyar nan sai da ta gida.
A to ni ba na sani.
To ana ta magana.
Komai da ni.
To ana ta magana wallahi. To shi yasan ya dai nace to bari in dawo din.
Gaskiya
Ayi abin da dai suke so. Wallahi to ka ji dai da
Insha Allah kai na za mu bambance.
A insha Allah. Ya ta lillahi. Gidan za mu ƙara kan kai sai mu.
Okay, bari in abin nan.
To insha Allah.
Mu je sai
To ba da. Eh, mu ƙara magana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu.
Ina? To fa.
Allah kenan.
Wannan kuma kai. Sarki sai ya kuwa manyan ƙasa.
Ya kuwa nake jin marmarin miyar gyaɗa. Da ya kuwa a ɗan tuka tuwon shinkafa mu ɗan sha dabge, ka san bakin tsoho.
Ai inna wannan da Allah ya sa na yi sa'a. An yi dabgen ni ma da na dabga.
Angulu baki jewa banza. Ai tun da na ganka gidan nan yau akwai dalili. Haka nan ba.
Ai inna yanzu dai kin ga na zo gidan nan ai daɗa.
Na kuga ka zo. Ai na san da biyu ka zo.
Akwai ta wallahi, akwai ta. Iya Allah.
Dama kullum tare kuke da ita. Ya hawa hawa.
Jikin girma.
A ba gabata ai sai godiya Allah ta'ala.
Jikin girma inna. Ina wuni?
Lafiya lau.
Gida. Masha Allah.
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
Madalla.
Wai ya ji gidan shiru cit kamar ba kowa cikin gidan.
Gida ba kowa, ni kaɗai ce. Rabi'u, Jamila na aike ta kasuwa, ita kuma wannan yarinya Aminatu, matar ɗan uwanka. Ita kuma ta je ta jajanta ma wani ɗan uwanta wanda mutanen nan masu kama mutane aka ɗauke shi ka cokam.
Aka ɗauke shi?
Amma cikin iko na Allah ya samu ya kubuto, shine ta je ta jajanta musu. Kai jama'a, wannan rayuwa ina za ki da mu? Allah Allah kai mana maganin abin da ba mu iya mishi, wannan rugumutsi na duniya da duniya ta bi ta hirgice duk ta bi ta fige. Allah ka ba mu kariya albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Wai sai ka ji an yi wuf an ɗauke mutum kamar an ɗauke wata kaza.
Alƙur'an ne abin yana bani mamaki ina. A ɗauki mutum ɗan ɗas kamar takalmi a sa aljihu kamar kyafta ido da basmila a ce wai ba mutum, sai ki ji sun kora kamar garke shanu, an kora 30.
Haka.
An kora 40, 50.
Wai idan kuma aka ɗauki mutum ba ruwansu akwai babu, sai a faɗi wasu maƙudan kuɗi a ce wai sai an kai, wai su ne fansan a bada mutum a su kuma su karɓi kuɗi.
Sai a hankali, Allah ya kyauta. Ina? Wai ba na ji an ce yaron nan ya zo ba?
Ai dama tun da na ganka gidan nan na san da biyu ka zo. Ba wa Rabi'u. Rabi'u, ni da na san halinka.
Wallahi ina an ce ya je har sau biyu gidana baya nan, bana nan bai same ni ba. Kuma ga abin arziki ya bari. Shine na zo in masa godiya.
Ko da ya zo gidan nan kafin ya tambaye ni kowa sai da ya dinga ina kawu, ina kawun Rabi, ina na ce kawunka na nan lafiya lau. Ban ma gaya mai ba kasafai kake shigowa cikin gidan nan ba.
Ina abin yadda kike sa rayuwa sai a hankali. Ujila ta yawa. Ni idan kika gani na gidan na haisan in dan ji aljihuna da nauyi kana in zo. To al'amarin ya zama haba jiburo. Wallahi al'amarin ya zama haba jiburo, sai a ta shan wahala kuɗin su ki zuwa.
Dama ko baka zo gidan nan ba, ni ina da niyyar in neme ka. Eh, akan magana auren shi.
Kai, abin ya zo kenan.
Ka san auren ya kawo jiki duka yanzu bai wuce wata 3 ba.
Wata 3? A al'amari ya zo. Ina la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wa sallama. In neme ka ka zo mu zauna mu tattauna mu shawarar yadda za a yi har Rabbul Alamin ya kai mu ga wannan lokaci. A duniyan nan ta Maliki Yawmiddin, yaron nan ba shi da wanda ya wuce kai ne maɗaurin auren shi, ba ka da wanda ya wuce ka. Yauwa, kai ne maɗaurin aure ne. Haka ne ko? To saboda ka shiga gaba a je duk abin da ya kamata a yi a yi.
To ai ina wannan ba wata matsala bace ba. Wannan abu Za a sha hidima, amma dai ina abin da nake so gaskiya, kun ga dai kada a zo a yi abin da ba shi ba ne ba. Ku bani dama 100% duk abin da za a saye a sa ni gaba, yadda zan shige gaba wajen auren nan, to wajen hidimar kashin kuɗin ma da sayayyar da za a yi, yaron nan tunda ba sanin garin ne ba, shi Lagos ya saba.
Watan jin kunya namu shine ya tsaya.
Haba ina, ai ba wata kunya in dai aka bani uwa kuɗin to zan so.
Tabbas aka sada ka da kuɗin neman aure ko kuma kayan kuɗin saye-sayen kayan auren nan, to tabbas ga mu can mun ji kunya.
Ina?
Haka za a yi ta yama ɗiɗi da mu kamar wanda ya rawar banjo cikin wannan wayar taku ta zamani.
Ai ko a nemi kowa banda gida ina. Ai da ne. Ai da ne na canza hali. Ai da ne.
Rabi'u, ni ma uwarka da na haife ka baka zo nan gidan ka taimaka min ba. Kullum kai babu, kullum babu. Sai yawon maula. Gida gida ka sani.
Da ne inna, na canza hali da ne.
Haba Rabi, ni za ka gaya wa halinka? Ni fa na haife ka a ciki na tun kana kankani na san halinka.
Ai da ne.
Ka dai daina yawon maula yanzu ko?
Oh. Ai ni ba ni zuwa ko ina daga wurin abokaina.
Haba Rabi.
Yanzu dai bari in tashi in tafi. Yanzu na a samu an samu 1000 na inna.
Na san za a rina. Wai an saci zanen mahaukaciya, yanzu kai ko kunya baka ji. Tsofai tsofai da ni. Ni na haife ka baka ɗauko ka bani ba, ka zo ka ce kuma za ka ɗan kwakula nawa canjin.
To ai da in je wani wuri in tambari ina, ai gara dai in dan jalauta in sai wani abu. Ina dan kina wucewa gida shiru.
Dan nan naka da ya zo daga Legas ya kai maka kaya ko buhun
A bar magana in na shi ke nan dai daɗa.
Sai da ya kai manja da 'yan kuɗaɗe.
Na bar ki lafiya.
Gabana aka hitar da su aka je aka kai. Karcecen ƙato wuhi kai ta yawo maula cikin gari. Ba makwaɓi bare makyali, ni ma uwar baka raga mun ba, sai na tara ka zo ka kwalkwali. Haba, ina ma amfani Rabi, Allah ya shirye ka.
Har abada, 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 har abada,
Na tafiya.
Har abada sai
Kawo, ina yini?
Lafiya lau, lafiya lau.
Kawo, ina wuni?
Lafiya lau.
An shigo kenan na?
Jamila? Eh wallahi kun dawo kenan.
Eh, na dawo.
To alhamdulillah. Shi wannan wane ne?
Kai ma dai kawo.
Na gane, na gane, na gane. Idan yayan ki ya dawo, ki ce mashi ya zo ina neman sa. Duk da dai dama na gaya mai inna, amma dai kisan halin girma tana mata.
Insha Allah zan faɗa Insha Allah.
Ki ce ya zo ina neman shi. Eh. A'a.
Me ya faru?
A'a.
Ina za ka?
Duk yadda aka yi na yada ta.
Mene?
Naira ta 1000. Wallahi na yada ta.
Menene?
1000, naira ta 1000 ita kenan kuma na yada ta. Ta
Haba.
Ta shi kenan. Shi kenan. Ai.
Kawu.
Shi kenan.
A kawu.
A kai haba kai kawai daga tsintawa ne. A kai haba da Allah.
Kawu da
To shi kenan. To madalla.
Allah sarki. Amma gaskiya kawun nan naki ya mutukar burge ni. Social mutum.
Wallahi shi haka yake, yana da barkwanci ne.
Allah sarki.
Ka san wani abu?
Sai kin faɗa.
Wallahi ji nake kamar kar mu rabu.
Kin kai ni kuwa. Ni ma haka nake ji.
Baka dai san me cikin zuciyata ba.
A haba. Jamila kenan. Ai ni a duk lokacin da nake tare da ke ba na ƙaunar in ga lokacin da za mu rabu ya zo.
Kai sai idan muna tare sannan kake jin haka. Ni kan duk lokacin da na tuna ka ko muna fira da kai ta waya, abun bai misaltuwa.
To ai ni kuma kullum addu'a ta da kuma roƙona a gurin Allah shi ne ga na kasance a kullum tare da ke.
Hakan za ta kasance, ka kwantar da hankalinka.
To amin Allah.
Bari in shiga gida in je in ajiye waɗannan kayan sai in fito ko?
Ki fito? A'a, ai kamata yanzu in kika shiga ki samu guri ki huta, ki sha ruwa mai sanyi, inda hali ma ki kwanta. Saboda kin gani ma yanzu akwai ina so na wuce kafe saboda akwai posting da aka yi na sababbin ma'aikatan tsaro. To ina so in duba ko sunana ni ma ya fito. Kin san shekara guda kenan da cikewa.
Insha Allah akwai sunanka a ciki.
To amin. Saboda in na zama ɗan sanda kin san ke ma kin zama matar police.
Kar fa ka ji a riƙa dakan yaran cikin unguwa.
To ai duk unguwan nan ba macen da za ta kai ki gata.
Bari in tafi to, Allah ya tsare.
To shikenan, bye bye.
Okay, bye bye.
Bye.
Zaɓin kowa ga Bulok aka tsira sirrin yankun gida. Allah ya yi ni ma bana na yi musu waƙa ta sabuwa.
Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Gafai Block wani ƙwararren gidan bulo ne da ke cikin garin Katsina wanda suka ƙware wajen yin bulo mai inganci da ƙwari. Gafai Block ya shahara wajen kawo muku nagartaccen bulo iri-iri. Muna da inci 9, inci 6 har zuwa inci 4. Haka kuma muna da interlock launuka daban-daban masu ƙwari da nagarta. Sannan muna da slab iri daban-daban kamar toilet slab, culvert slab da su soak away slab. Gafai Block muna da culvert rim, flower slab har ma da fesin block. Sannan muna da motocin ɗaukar kaya. Ga wanda ya sai kayanmu za mu kai mai har inda yake a cikin birni da kewayen Katsina. Gafai Block ingancinsu da ƙwarewarsu ya sa suka sami lambar yabo daga Dangote Cement haɗi da kyauta ta musamman. Gafai Block yana nan akan titin Kano Road kusa da rawun ɗin Liyafa daura da Katarda. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi MD namu Abdullahi Yusuf Gafai akan nambarsa kamar haka: 080 36 03 33 83. Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Sai kun zo.
Zaɓin kowa ga Bulok a Katsina ribar 'yan kwangila. Allah ya yi mu ma bana mu yi masu waƙa dar sabo.
Har abada sai da ke, tarko na tsallake, wanda yake ja da ke, ni kuma.
Hello? Hello? Hello, Sanusi? Kai jama'a, kai ta mun daga abin giya. Hello? Yawwa. Kana ji Sanusi, kana ji na? Kada ka turo account ɗina. Ka tura mana a wani, zan tura maka wani account yanzu ka turo mana, saboda wannan account ɗin da akwai matsala. Dan Allah dan Annabi shi yasa yawwa kaga mana shi ina ko? To dama magana ce ai ba ni wato abin da nake so ka gane ka ji ko? Akwai matsala wannan account ɗin na da tura maka. Dan Allah da Annabi ka tura maka kuɗin nan. Ka bari in turo maka wani account yanzu sai ka tura mani. Dan Allah dan Annabi. Eh. Yawwa, haba. Kai. Sanusi?
Ya gida.
Lafiya lau. Ka sami ina ta waya ko?
Wallahi na sani kana ta ya
Wata matsala ce ta faru. Wata 2,000 ce za a turo mani. Na tura account ɗina na shafa. Kuma account ɗina na ci bashin banki wata 3 ana ta jagala jagala da ni. Yanzu in na kuskure ana tura kuɗin wa za su kwamishe ni. Shi yasa ne zo ce kar ya tura a wannan account ɗin, ya bari zai tura masa wani account dan amfana. Wallahi to lahiya dai ko?
Eh, na ji an ce kaka ta ce min kana nema.
To eh gaskiya ne. To ai abin da za a yi wannan maganar Sanusi ai ba ta waje bace. Ai ba ta waje bace. Mu shiga cikin gidan. Eh, mu shiga cikin gidan. Ah, mu shiga shiga shiga. To Sanusi, Mun ga wasu mun gode.
Kawu.
Ubangiji Allah ya saka da alheri. Abin da kai mu yadda ka faranta mu rai, kai mu Allah faranta maka. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya jiga tsoho.
Haba kawu. Ai ba kuka ya kamata kai ba. Addu'a ya kamata mu musu. Allah ya sa sun cika da imani. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani.
Allah ya cika shi da rahama.
Amin kawu.
Abin da ya sa dama na ce a kira ka kan maganar dai aurenka ne. Inda ta gaya mana ta ce mana aurenka ya zo kusa. Shi zai ce a turo ka dan a zo a iri daddala magana, ko ba haka ba?
To kawu, ni da dai na ce a ɗan bani lokaci, to amma dai kaka ta matsa akan abin nan. Don haka duk abin da kuka yi, ni bani da cewa, insha Allah ni ba matsala daga ɓangare na.
Sanusi, Yo, yadda da aka yi yayi, ai komai na wurinka. Ai abin da kawai za ka yanzu, ai ba wani abu ne ba. Ka hiddo kuɗi masu ɗan kauri-kauri, a je a ga iyayen yarinya nan da kakanninta, a gaida iyaye, a gaida kakanni. Wani lokaci ma munan abu za al'ada, ka san munan ba Lagos ba ne. Yawwa, hatta kuɗin malamai ana badawa, ana ba su da wuri don su zo hannun saboda kasa ɓata lokaci wurin ɗaurin aure. Ka gani? Shi yasa nace ka ɗan dunkulo da ɗan nauyi nauyi, yadda in ka ɗan dunkulo da nauyi nauyi abin zai ɗan abin da ka ga mutanen suna kallon ka da shi. Ka gani? Shi kuma tuwon girma, shi tuwon girma me yasa nama Sanusi? Ka gani? Idan ka yi abin da ya dace, shi ne su ma iyayen ɗiyan da za su jajirce su mu abin da ya dace. Tun da kai Allah ya rawa maka asiri.
Gaskiya ne.
Eh, a ɗebo da ɗan nauyi nauyi da ɗan ƙwari ƙwari. Eh, yadda za a raba musu yadda kowa zai san cewa Sanusin nan ba na wasa ba ne ba.
Ba damuwa. Insha Allah zan yi iya ƙoƙari.
Amma ka san rayuwar duniya tana ta sirri. Ka san halin mutanen duniya yanzu in ka cika yan shawarwarin nan, wallahi ba a bari ka kai abin da ya dace. Wani yan bakin ciki ma ne. Mu da ke jinin ka halak ta malak, mu ke daidai mu baka shawara ta gari, Sanusi.
Har abada, har abada.
Kai dai na lura ma talauci ya fara taɓa kwakwalwarka ko kusoshin kanka suna ta kwancewa ɗaya bayan ɗaya.
Anya malam, kana cewa hankalinka kuwa? Ba kama na maka da wasu wanda ka sani ba ko ka zo ka tare ni kake gayan wannan magana?
Eh to ina tunanin na yi ɗimuwan ne.
Ka kula min da kanka, Allah ya tsare, Allah ya dawo min da kai lafiya.
Wannan 200,000 ne.
Insha Allah, alhamdulillah.
Wannan kuma na san wannan yarinya da shegen son kashe kuɗi, wannan a hau hawa a tafi siyayya.
Lallai kam abin na yi ne.
Har abada, har abada.
Ƙauna da sanke na saka zuciya har abada.